Waye yake kasuwanci yake duba mai Allah ya ce? Waye yake mu'amalarsa ta rayuwa yake bincikar mai Allah ya ce? Kawai me zan samu? Waye yake mulki yau yake tuntuɓar mai Allah yake so na yi a mulkin nan na yi? Haka kuke yi a zamanance, kuke yin abunku, ba ruwanku da tuntuɓan Allah. Sai ku je ku yi yadda zamani ya muku, kuna ganin dabarar ku shine za ta yi muku. Sai ku zo ku ɗauki dabarar taku, Allah baku da dabarar taku ta wahala. Shine halin da muke ciki. Duk yaron ƙarami da ya nuna cewa ya isa, bai nuna ba a gida ya ce ya isa, ko ba ka ba ne? Mahaifinsa ya ƙyale shi, kaga zai sha wahala. Duk lokacin da jariri ya ce ya yunƙura wai sai ya ruga da gudu, to kakkaryewa zai yi, saboda lokacinsa bai yi ba. To lokacin da musulmi ya gani cewa ya kai, wayansa ya kai, bai zai bi Allah ba, dabararsa duniya ita ta isan masa, sai Allah ya ƙyale ka da dabararka. Kowa yana cikin halin kakani kai, wayo Allah na shiga uku, kuma an kasa gane ina ne mafita. Da mu da iyayenmu da manyanmu da sarakunanmu da jagororinmu da kowa da kowa, mu ta yi wa kanmu illa. Amma yanzu ka duba wannan taimako inda annabi ya nuna gajiyawarsa ya koma ga Allah, sai Allah ya turo mai mala'ika 1000. Ƙofar taimakon Allah ya rufe ta ne, ya ce ba zai yi ba. Ha?